أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusa koranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje sanarwa nake da shi zuwa anjima ku tara insha Allahu, zuwa anjima ku tara, misalin ƙarfe 9, misalin ƙarfe 9 daidai insha Allahu, misalin ƙarfe 9 daidai insha Allahu ku tara tare da Alkanawi ni kenan. Akwai wani topic, kada ka bari a baka a baya a baka labari. Kada ka bari a baka labari. Akwai wani muwazana da za mu zo mu insha Allahu dangane da Shekul Islam Ibn Taimiyya da su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim da su Ibn Arabi Atta'i da irinsu Ibn Al-Farid da irinsu Ibn Saba'in da dai sauran wa'annan malahida na sufaye bisa aƙida kowa Allah. Akwai wani bawan Allah da ya zo ya ce ai Shekul Islam Ibn Taimiyya yana da aƙida kowa Allah. Haka ya ce shi ma yana da aƙida kowa Allah, wato sun ji bugu. To insha Allahu za mu zo mu yi karatun daga nan ne kuma za ka gane dukkanin wanda ya ɗauko littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya yana ƙoƙarin bawa shehunansa kariya, ko yana ƙoƙarin ya ce ai ga abin da shehunansa suka faɗi Ibn Taimiyya ma ya faɗi. To dukkanin wanda ya haka a lokacin yana jahiltar da Shehu Tijjani ne. Za mu zo mu nuna masa wajen. Daga lokacin da ka ce Ibn Taimiyya yana da irin abin da kai ma kake kai a matsayinka na ɗan Tijjaniya, to a wannan lokaci lisanul hal yana cewa kana jahiltar da shi Shehu Tijjani ne, kamar kana ce masa ya kasa ya gane Ibn Taimiyya, ya jahilci Ibn Taimiyya. Na san ba ka ce haka ba. Insha Allahu za mu zo mu yi muƙarana. In muka ɗauko aƙida na Shehu Tijjani sai mu ji meye matsayinta a wajen Ibn Taimiyya. In muka ɗauko aƙida na Shehu Ibrahim sai mu auna, mu sa za mu haska da shafi da komai, mu haska muna nunawa muna karanta ma ka ga menene matsayin wannan aƙidar a wajen Shehul Islam Ibn Taimiyya. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. In za ku ji cikin littattafan shehunanku neman dalilin ɓatanku da shirkar da kuke wa Allah ku ji, amma kada ku garzaya cikin littafin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Insha Allahu an jima ku tara, ƙarfe 9 za ku ji ni. Akwai wani sirri kuma wanda sayyada ta tona, insha Allahu ina tarawa ne sai sayyada ta gama ba mu sirrika. Yanda kuke ɓoye al'umma, kuke koya musu aƙida kowa Allah, kuke sa su a ɗaki, duk sayyada ta gaya muni. Shi yasa ina tara abubuwan da sayyada take faɗi ne saboda kada in zo in saki ku yi wa sayyada waya ku ce ta daina gaya wa Alkanawi sirrin da kuke ɓoyewa na kafirci a cikin ɗakuna. Amma zan ɗan sa muku kaɗan ku ji. Yau a karam kallawu ɗan taɓawa za a yi, amma ai ba duk gaba ɗaya. Wai ka je malam kaki su wai kan nasa. Ɗan kaɗan zan sa malam, kaɗan zan sa. Sayyada ta tona asiri. Shi yasa babu wanda zai zo ya yaudare mu ya ce wai ba aƙidarsa komai Allah ba, ƙarya yake yi. Kuma abin mamaki malam, a TikTok ɗin nan fa ko suna bayyanawa, suna fito da aƙidarsu. Wallahi akwai waɗanda ƙiri-ƙiri a TikTok, kai Allah kenan. Wallahi suna ɓoyewa amma yana fitowa. Zaka ji mutum ya hauro gidanka a TikTok ya ce fa shi kowa Allah ne a wajensa. Akwai wanda ya ce nima ɗin wai Allah ne, nima wai fa. Na mutanen kuna koyar da kafirci a ɓoye, wala sai mun tona muku asiri, ƙarya kuke yi.
Akwai wanda ya hauro ya ce ma wai in gaya masa waye wai ba Allah ba, kuma ɗan Tijjaniya ne. Sayyada kuma ta tona asiri wallahi. Tsaya ku ji in ɗan sa muku. Sayyada kirawowa ta da za ta zage ni, na lallaba sayyada, sayyada ta ringa baje min. Wallahi ta ringa bayani. Tsaya ka ji, tsaya ku ji in ɗan sa muku kafin na zo. Zan zo na yi zama na musamman. Zan zo na yi zama na musamman. Tsaya ku ji kaɗan.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Niyya ta fa yau kina bani wani karatu ne wanda ki yi haƙuri na takura miki, dan yanzu ina jin ke zaki sa ni.
Ashe yau ɗora namban ka ya maka amfani ke.
A gaskiya ne, ɗora namba na ya yi min amfani, kuma tunda ai mutum so kake ka gyaru, dan ina jin saboda ke ma ina jin fa sai na ji an sa ni a ɗaki ni ma. Irin wannan abin, saboda kin ga na san abin, kin ga idan na ji wani ya zo yana faɗi ba zan ringa zuwa ina cewa zan yi raddi a kai ba.
Yana da Sosai.
Yawwa, kin ga na san cewa wannan ilimi ne ina da shi.
Sosai, ni ma kai ka karanta fannin.
Gaskiya ne, yawwa. To kin ga wai yaya aka ce daman ƙaramin sani ukumi. Eh, ƙaramin sani ukumi. Amma abin da nake dan wannan yanzu kuma kanki ke ma yanzu idan kuka zauna da wanda shi ma ya yi halwa ya shiga ya fahimci Allah ɗin, kukan yi a junanku kuma irin wannan zantukan?
Kwarai kuwa, ƙwarai da mu iya yin zancen. Ai akwai wata ma da na zage ta irin ita ta yi aikin. Tana fitowa kawai daga gani a kuta kawai sai ta siffanta shi. To babanta ma ya ce kar ta shiga mishi gida.
Okay, baban ta ce kada ta shiga masa gida.
Ta masa gida. Ta zo tana ba labari akan ta sha wahala, na ce ke kika jawo kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Tunda an ce ba a faɗi, ba a zuwa a gaya wanda bai ba.
Oh.
Eh, kin ga ita kuma bai kamata ta zo ta gaya wa wanda bai ba, gaskiya ne.
Ka san ai wani abun mutum yakan shiga jazaba ma.
Okay.
Ka fahimci jazaba?
Eh, na fahimta, amma yanzu kina ji irin su Koza, irin su Munir Adam Koza, da irin su Junaidu, da irin su Abul Fate da su Nasir Ado Musa, su ma in suka zauna, ai su ma na san sun yi wannan ilimin ko?
Sosai kam.
Okay, sun yi su ma.
Wannan da nake gaya maka wannan ƙaramin aiki kenan a dakika.
A'a, wai ai ma'ana su ma yanzu su Koza, su Abul Fatai, su Nasir Ado Musa, su Junaidu, su Prof Ibrahim Makari, duk sun yi su ma irin wannan shi ma ilimin.
Ai wannan ma sun kai kololuwa.
Okay.
Wannan ai ƙaramin aiki ne a wajen su.
Allahu Akbar. Kin ji ko?
Eh.
To amma su ma in suka zauna a junansu sukan yi irin wannan zancen.
Ai wanda ya fi wannan ma da su. Saboda ya ce maka ai su manya ne, yaushe mutum zai iya wannan irin salatansu da suke yi. Makari wani ba, amma ya haddace hadisai gaba ɗaya, duk hadisin da za kawo masa zai kawo maka hadisai shi kwata kwata shekarar shi nawa ya ce.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kin ji ko rashin sani?
To.
To amma me yasa kuma ke baki taɓa kira ba sanda nake sa number a wannan a karatun na Facebook?
Ban taɓa gani da lamban ka ba ni sai yau.
Allahu Akbar. Ai ko ina karatuttukan sosai kuma nakan sa number ko idan ina yi.
To ni ko ban taɓa gani ba sai yau. Akwai wani abu, akwai wani ma abin da kai wani ya ce maka ina number.
Okay.
Abin da aka ce maka ina number.
Allahu Akbar. Okay. Allah sarki. Shi yasa wallahi dai abun ni kam yau gaskiya.
To wato ta fito da abubuwa da sirrika, shi yasa ni ba wani ɗan Tijjaniya da zai ƙara zuwa gabana wai ya zo ya ce min ai wa'yancin yan kowa Allah ɗin aƙidarsu daban tasa daban, ƙarya yake yi. Wannan da za ku ji kowace ce da kun yi mamaki. Kuma na bi ta a hankali duk ta tona muku asiri. Shi yasa wayoyin da muka yi da ita suna nan, ba yanzu za a fitar da su ba sai na gama tattara sirrika duk, sai ta tona muku asiri. Sannan na zo na sa kyamara in danna ta ta gama bayani duk kuma abin da ta faɗi.
In je cikin littafin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani na zaƙulo na karanta shi. Maha'inta masu ha'intar al'umma. Da kuka ce zikiri ne, kuka ce salatin annabi ne, kuka ce istighfari ne, to me kuke sa mutane a ɗaki kuke ba su har su ja su ringa zagin Allah? Meye shi wannan abin? Meye shi kuke cewa a ɓoye sirrin nan? Meye shi? Wato zagin Allah ne ko cin mutuncin manzan Allah ne ko sai iku iku in kuka zauna? Gashi yanda ai take faɗi, kuna yi, kuna zagin Allah a junanku, kuna zagin manzan Allah a junanku, amma saboda munafunci sai ku fito mana ku ce ai ku ba kwa yi. Ko da ke sirri ne Shehu Ibrahim ya ce ku ɓoye. To insha Allahu dai an jima ku tara wannan kuma ba yau ba insha Allahu. Nan nake cewa sai na gan ku misalin ƙarfe 9. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.